Labarin muguwar mai gyaran gashi, ga ta nan ga ta nan ku, ta zo mu ji ta daga ni Aminu Namu. A cikin garin Gidan Gwari mai cike da jama'a, akwai wani shahararren gidan gyaran gashi wanda aka fi sani da Hajiya Zainab Salon. Mata daga ko'ina na cikin gari har ma da ƙauyukan da ke gefen kusa da su suna tururuwar zuwa yi musu gyaran gashi da kuma kwalliya gami da magani. Hajiya Nafisa, wacce ta fi iya kowa kwalliya a cikin garin, saboda tsabar gyaran gashin da ta iya da ɗaukakarta, wasu sukan iya cewa ma kamar ma sihiri ne. Saboda tsabar iya gyaran gashinta, duk wanda ya fita daga cikin shagonta zai yi kyau sosai fiye da yadda yake a da. Amma akwai wani abin mamaki a game da gyaran gashin Hajiya Nafisa. Idan dai kowa zai iya tunawa, Hajiya Nafisa tana da wata ƙa'ida wacce ba a saba gani ba. Ba ta yadda da wani abokin cinikayyarta ya ɗau sumarsa ya tafi da ita gida ba. Ko 'yan diddigar da aka tsefe wajen gyaran gashi ko kuma wanda aka tifke kafin a zo da shi. Duk gyaran gashin da ta yi, takan tattara ta jefa a cikin wani akwatu wanda aka rufe a bayan salon. Duk wanda ya yi ƙoƙarin ya kai gashinsa gida, yana haɗuwa da tsantsaƙin Hajiya Zainab. "A'a wallahi, kada ki ɗau gashi ki kai gida, bari zan zubar miki," ta faɗa muryarta a sanyaye. Yawancin abokanan cinikayyarta ba su taɓa tambayarta wani ba'asi ba. Sun ɗauka yana ɗaya daga cikin waɗannan ɗabi'u na gargajiya waɗanda mutane da yawa har yanzu suna riƙe da su. Bayan haka ya zama ruwan dare a wasu gurare. Mutane da yawa suna iya cewa za a iya amfani da gashin da aka watsar wajen sihiri. Sai dai babu wanda ya taɓa tunanin cewa Hajiya Zainab tana da wani nata sihirin. Wannan muguwar doka, wata rana da rana sai ga wata budurwa mai suna Nafisa, wacce take koyarwa a makarantar firamare ta garin. Ta shigo salon domin gyaran gashin da ta saba yi, yayin da Hajiya Zainab ta ga gashinta mai kauri. Nafisa ta lura da sumar da ta zubo yayin da ake yin gyaran gashi. An share wannan gashi a cikin tsohon kwandon da aka ajiye a kusa da kujera. Kowane lokaci abin yana burge ta. "Me zai hana mu kai gashinmu gida?" Nafisa ta tambaya ba tare da laifi ba. Aka ci gaba da kwalliya. Hajiya Zainab ta yi murmushi, amma akwai wani abu a ranta. "Babbar sa'a ne masoyiyata, biki san yadda zan yi amfani da shi don wani abu mara kyau ba. Na kiyaye miki shi. Amma ba zai yi kyau mu ɗauki gashin kanmu mu kai shi gida ba." Nafisa ta matsa, idanun Hajiya Zainab sun ɗan yi duhu. "Ki yarda da ni Nafisa, ya fi aminci tare a nan da ni. Na san abin da nake yi." Akan gama hirar, amma Nafisa ta kasa yarda da abin da ya kwanta a cikin ranta. Wani abu bai yi daidai ba, ta taɓa jin jita-jita a baya game da abubuwan ban mamaki a gidan salon. Da daddare, Nafisa ta kira babbar ƙawarta mai suna Amina. Amina ta kasance ita ce babbar ƙawar Nafisa wacce suke zuwa gidan salon domin gyaran gashi. A tare suka yi yunƙurin cewar za su binciki Hajiya Zainab domin gashin da take tattarawa take zubarwa a inda ta ga dama. Washegari Nafisa da Amina suka tsara wani shiri. Bayan naɗin Nafisa na gaba, Amina sai ta yi kamar ta manta wani abu a jikin gidan salon, sai ta lallaɓa ta shiga domin zuwa ta duba gashin da ake zuwa a zubar a cikin wani akwatu. A nan Hajiya Zainab take zuba dukkanin gashin da aka tara, take zubawa a cikin wannan akwatu domin ita ta san abin da take yi da shi. Amina tana zaune ta bi ta da kallo. Sai da aka gama da Nafisa, aka tattara gashin da ake zubarwa, aka zuba a cikin wani tsohon kwando. Amina sai ta yi kamar ta manta wayarta a bayan gidan salon. "O, na manta wayata Hajiya, ko ba za ki damu ba in je in ɗauko?" Amina ta faɗa tana jin kamar ba komai. Hajiya Zainab ta ɗaga kai daga ƙasanta, fuskarta a turɓune. Amina ta shiga gidan bayan salon domin dubawa.
Akwatin gashin da aka rufe ya kasance kamar yadda ta gani. Ta leƙo da sauri ta hango mukulli a rataye a bakin ƙofa. Ta yi hanzari domin ɗauko mukullin don buɗe wannan akwatu. Abin da ta gani a ciki matuƙa ya ba ta tsoro, hankalinta ya tashi sosai domin ba ta taɓa tunanin za ta ga abin da ta gani ba. Akwatin ba wai kawai gashi ne a ciki ba, akwai abubuwa na ban mamaki a ciki. Abubuwan da ta gani a cikin wannan akwatu ya yi matuƙar tayar mata da hankali domin ba ta taɓa tunanin haka ba ga Hajiya Zainab. An ɗaɗɗaure wasu abubuwa masu kama da ƙasusuwa da gashin, wani abu kuma sun yi ja kamar jini. Hankalin Amina ya yi matuƙar tashi da ta ga abin da aka ɗaure ake zubawa a ciki. Ta ji zuciyarta na harbawa a ƙirjinta. Hajiya Zainab ba wai mai gyaran gashi ba ce kawai, tana amfani da gashin mutane domin wani sihiri. Ta sha jin mutane suna cewa ana amfani da gashi domin sihiri na wasu abubuwa. A daidai lokacin da ta fuskanci Hajiya Zainab tana ƙoƙarin zuwa, Amina da sauri ta yi ƙoƙarin kulle wannan akwatu da ta buɗe. A daidai lokacin da ta ji Hajiya Zainab ta tsaya a gefe domin tuguma. "Kin nemo wayarki?" Ta tsaya fuskarta a ɗaure, sai ta ce, "Eh, eh, na samu." Amina ta amsa a tsorace tana riƙe da wayarta, duk da bata bar wayar a wajen ba. Suna komawa wajen salon, Nafisa tana tsaye a waje, bata san abin da Amina ta je ta ganowa idanuwanta ba. Abokanan biyu suka taho a tsorace, amma hankalin Amina ya yi matuƙar tashi. A daren Nafisa da Amina suka tattauna irin abin da Amina ta je ta gano. Duk su biyun sun tsorata domin ganin yadda Hajiya Zainab ta yi amfani da gashin kansu domin sihiri. Duk su biyun suka tsaya, washegari suka yanke shawarar ganin wata tsohuwa a cikin garin, wacce ta shahara wajen sanin al'adu da kuma tsofaffin sihiri. Hajiya Zainab ba wai mai gyaran gashi ba ce ba kawai, yayin da tsohuwa ta fayyace musu sihirin da take da shi. Tana amfani da gashin mutane ne domin sarrafa su da kuma sarrafa zuciyarsu. Idan ta yi amfani da wannan gashi, za ta iya sarrafa ku ta hanyar da ba ku taɓa tunani ba. Rashin lafiya, nasara, duk yana ƙarƙashin ikonta. Yanzu sun yi tunanin yadda mutane suke zama masu sa'a bayan sun ziyarci shagon Hajiya Zainab. Na sarrafa rayuwarsu da gashin da suka bari. Hakan ya jawo hana Hajiya Zainab aikata mummunan ayyukan da take aikatawa ba. Nafisa da Amina suka tattaro 'yan matan garin domin gaya musu gaskiyar al'amarin da suka gani da kuma abin da yake kasancewa a shagon Hajiya Zainab. Tsoro ya bazu, ƙungiyar matan suka ƙudurci niyyar tunkarar Hajiya Zainab. Tun Hajiya Zainab tana ƙaryata maganganun da aka yi, matsi ya matsi, Hajiya Zainab ta yi yunƙurin cewar za ta faɗi gaskiyar al'amari. "Eh, na kasance ina amfani da gashin kwastomomin da suka zo wajena domin yin wasu 'yan sihirirrika wanda ba a rasa ba." Tsoro ya bazu a cikin fuskarta. Yanzu dai an fuskanci abin da Hajiya Zainab take aikatawa, da ƙarshe dai aka kore ta daga gidan gyaran gashin da ta kafa. Bayan wasu shekaru, Nafisa da Amina sun kasa manta gashinsu wanda suka bari a gidan gyaran gashin Hajiya Zainab. Al'amarin Hajiya Zainab ya shuɗe, babu ita babu labarinta. Duka-duka a nan muka kawo muku ƙarshen wannan tatsuniya tamu. Ku ci gaba da danna mana subscribe gami da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun tatsuniyoyinmu daban-daban da zarar mun ɗora a daidai kowane lokaci a cikin ingantacciyar tashar taku mai suna Tatsuniyar Hausa AI. Ko kuma ku biyo mu ta comment section domin jin ra'ayoyinku masu kallonmu da saurare. Tare da ni Aminu Namu. Na gode.